Ba su wuce alfasha da munkari ba. To sallah tana hanawa. Sannan Allah ya ce wala zikirullahi akbar. Sannan ga ba mu magani shine mai ta ambatan sunan Allah, mai ta zikiri, mai ta ambatan Allah maɗaukin sarki. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Akwai ranan kin dillanci, yawma tublas sara'ir. Allah maɗaukin sarki ya san duk abin da muke aikatawa. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yadda, yana cewa la tanfa'u salatu illa man ata'aha. Duk wata sallah da ake yi ba za ta amfani mutum ba sai wanda ya biyayya ga wannan sallah. Me biyayya ga sallah? Tanha anil fahsha'i wal munkar. Sannan duk abin da aka ce alfasha ne, idan ka gama sallarka to kar ka aikata wannan alfasha. Sawa'un alfashan na baki ne, kar ka faɗi abin da yake mummunan abu ne, wa qulu lin nasi husna. Kar ka faɗi munagun maganganu ga mutane. Alfashan nan ta hannu ne, almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga hannunsa, suka kuɓuta daga kuma harshensa ta kowane ɓangare. Yan uwa masu albarka, lallai inna salata tanha anil fashai wal munkar. Dukkan aiki da zaka yi na da'a to ya ƙunshi aiki da zaka bari na sabo. Dukkan aikin da zaka bari na sabo to ya ƙunshi aikin da zaka yi na da'a. Idan ba a samu waɗannan ba to akwai wato matsala ƙwarai da gaske. Ranka ya daɗa, ɗan yi haƙuri don Allah. ولهذا كانت الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فالصلاة تتضمن شيئين، أحدهما نهيها عن الذنوب. So kar mu zama kayi sallah a nan, ka kankan da kai, ka sunkui da kai, kayi sujada, kayi ruku'u, kana fita kuma wajen saye da sayarwanka kayi ƙarya, wajen aikinka a ofis ka ƙara 000, kayi cuta, kayi damfara, ka kwashi kuɗin mutane, wajen mu'amalanka da maƙocinka ba ta da kyau, ƙarya, ƙazafi, cin mutuncin mutane da shauran abubuwa. Wannan sallan da kai bata amfane ka da komai ba kenan. Zina, caca, shan giya da shauran irin waɗannan abubuwa, idan ka aikata su, sallaka bata amfane ka da komai ba kenan. Amma kana idar da sallah a ga ka ƙara tsoron Allah. Bayan Allah, wannan iqamatu sala da Allah ya ce, Allah ya magana a cikin Alƙur'ani wajen iqamatu kaza, iqamatu kaza, wurare sun fi so shirin masaki yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah yana cewa aqimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan. Kaga ana maganan wajen tsaye da adalci, wajen awu na abubuwa da adalci, wajen ba da haƙƙi. In abin da ake auna da sikeli ne, ka tabbatar sikelin nan ba a yi mishi almundahana, an cire wasu sufurin a cikin shi, an sa shi ya yi laushi da an ɗora abu su ya tafi ba. In awu ake yi da ma'auni, kamar teloli da suke auna yadiddika da shauransu, shi ma yadin nan a auna shi. Idan ƙasa ce za a auna, a auna ta. In mai ne ake bayarwa ko wani abu da ake aunawa da injin, shi ma ya tabbatar, ka tabbatar injin ɗin nan lafiya ne. Ko a nan duniya za ka sha addu'a, ko ba a ce maka Allah ya albarka, Allah ya kwaka arziki ba, za ka ga 'yan bus bus da 'yan taxi da 'yan kaza suna cincirindo a gidan man da yake ba a tauye masa haƙƙi ba. Amma ka ga wani gidan man ba kowa, amma ba mai zuwa, saboda sun san me aka yi a ciki. To wannan a duniya kenan. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana dukkan rayuwarmu addini ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Dukkan ibadarka, baccinka, wallahi in ka mai da shi addini to Allah zai baka lada akan shi. Abincin da zaka ci halal ne, amma in ka mai da shi addini ne, zaka ci ne don a samu dama ya zama cewa ka bautawa Allah, to ya zama addini. Dan uwa masu albarka, mu kiyaye wannan sallah cikin khushu'i, mu zama masu gaskiya tsakaninmu da Ubangiji. Kar mu zauna muna bautawa Allah a cikin sallar mu kullun za mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ya Allah, kai kadai tilo muke bautawa, kai kadai tilo muke neman taimakonka. Amma an tashi sai mu bauta wani Allah, in an tashi sai mu je mu nemi taimakon wani Allah a cikin abin da ba zai iya ba. Yanzu lokaci yayi da masu zuwa wajen bokaye da matsafa don su samu mulki. Lokacin yayi, lokaci yayi da masu zuwa wajen matsafa da macuta da masu sihiri don su tara abin duniya.
Lokaci yayi da mutane suke barin Allah maɗaukin sarki, sai an ba mutum sharaɗi, sai an tabbatar an raba shi da imanin shi kafin a masa abin da yake ganin cewa za a masa, kuma wannan abin ko yayi ko bai yi ba, in ta ɗauro mutum sai zama wuta ita ce ko makomarsa. Allah kiyashe mu. To ƴan uwa, idan muka duba da wannan, muka duba halin da muke ciki, muka ga abin da masu irin katobaran da abin da masu sallah suke yi, sai muga cewa gaskiya sallar mu ba ta hana mu komai, ba ta hana mu alfasha, ba ta hana mu munkari, ba ta hana mu duk wani abin da za a ce an yi shi na madallatir ne, to ana yin wannan abubuwa. So ya zami, ina mafita? Shine mu koma ga Allah, ka gyara kanka. Kar ka zo kai ta zagin mutane kawai, ka ce kowa ya lalace, ba wanda yake gyararre. To kai ma kuma fa, kai ma ka zama lalataccen ne a cikin lalatattu. Kar kuma ka ga ana barna ka ja bakin ka kai shiru, wannan shine farkon lalacewa. Duk inda ake barna kai gyara, amma da wani usulubi za ka yi gyaran? Ka yi gyara da usulubi mai kyau. Annabi Musa mursali ne, manzo ne, yana cikin ulul azmi minar rusul, ya fi kowa hankali. Allah maɗaukin sarki direct yake mishi magana, amma Allah maɗaukin sarki ya ce ya gaya wa fir'aunan wannan lokaci da shi da Annabi Musa, wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kaga magana mai daɗi tana canja tunanin mutum, tattausan magana tana canja abin da mutum yake so ya koma na arziki. Ɗan uwa masu albarka, lallai Allah maɗaukin sarki ya yabi masu tsaye da sallah, ga kuma abin da sallan take hana. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanda suke cikin khushu'i cikin sallah. Wallazina hum anil lagawi mu'ridun, duk abin da ya shafi lagawi, yasasshen magana, yasasshen aiki, to ba sa yi. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, wallahi da masu arzikin mu suna cire zakka kamar yadda Allah ya ce su cire su bayar, kuma masu karɓan zakkan suna karɓa kamar yadda Allah ya ce su karɓa su yi amfani da ita, to da yanzu ba matalauci a cikin anguwanninmu. Amma shi mai karɓan ya zama hamburin hayau, in an bashi ma gobe ma kafin ka ce ka bashi ya fara maka test, karfa a manta da mu. Shi kullum a ba su, Allah ba ku mu samu, shi bai tunanin ya samu yayi ya bayar. Shi ko mai zakan tun da ya gane haka ne, to ba zai iba ya bayar kamar yadda Allah ya ce bayar ba, sai ku cincina muku naira 2,000, 3,000, 5,000, 10,000, shikenan ya ji nauyin ka ya baka 50,000. 50,000 kuma ko cefa ne ba za ta maka ba. Saboda haka don Allah masu zakka su cire su ba 'yan uwansu na jikinsu, su raba su da talauci. Sa'an nan ku kuma masu karɓan zakka ku yi amfani da zakkan, ku yi kasuwancin shi har Allah maɗaukin sarki ya ba ku iko kuma baɗi ku cire zakkan. To wallazina hum lizzakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun, wanda suke kare farjinsu, ba ruwansu da matan banza. In an ce farji a nan ido ya shiga, magana baki ya shiga, kar kai maganan banza da matar da ba taka ba. Na ce matar da ba taka ba, domin matarka duk abin da ka mata, abin da ka gaya mata, in dai ba akan bacin rai ba ne, zai zama cikin wasa ne, cikin jan hankalinta ne. Kar ka zo kai taɓa matar da ba taka ba, ko a taksi kai iya ƙoƙarin ka ga cewa baka taɓa matar da ba taka ba, ka kiyaye. Allah maɗaukin suke ya bayyana mana, faman ittaqa wara zalika fa ulaika humul adun wallazina hum li amanatihim wa ahadihim. Sai aka hada amana da cika alƙawari guda biyu ne. Duk inda ka samu mutum mai cika alƙawari, to za ka same shi kuma da riƙon amana. Duk lokacin da ka samu mutum mai riƙon amana, za ka same shi da cika alƙawari. Idan aka rasa ɗaya, to ɗayan ma ya tafi. Da haka agwame suke. So amana tana da matuƙar muhimmanci, ko da amana ta magana ce. Wane ya gaya maka magana ce, don Allah bana son wani ya sani, to ko da za ku yi faɗa da shi, ya zama babban abokin gaban ka, kakkai wata rana ka zo ka hau drum ka ce kaza. Kun san wannan amanan ta yi karanci. Yan siyasa, abokinka ne, amininka ne, kuna tare da shi, ka san sirrinsa, ka san komai nashi, da kun raba fati kuma shi kenan ka samu makami.
Sai ka hau kan drum, sai ka ce ya zo kuma ya ƙaryata in ƙarya ne. Kowa ya san mu tare da shi, shekara kaza muna tare, na san kaza, na san kaza, kaza yake yi, kaza yake yi. Allahu akbar. Kai ma ranar da Allah zai ɗora ka a gaban khala'iq ya tona maka asiri, ba za ka ji daɗi ba. Kai shiru ka haɗiye, ka bar wannan abin. In za ka yi mulkin, wallahi tallahi duk abin da za a yi sai ka yi mulkin. In ba za ka yi ba, duk ɓata shin da za ka yi, ba za ka yi mulkin ba. Ka ɓata shi, an rubuta maka, sannan kuma gashi nan za ka je kiyama ya baka, ka bashi menene? Ka bashi ayyukanka, sallarka, azuminka, zakkanka, hajjinka, birrul walidaini, duk ya baka, amma kuma za abin nan.
Allah gafarta malam, ga mai musulunta.
To, barka da zuwa. Kana jin Hausa?
No, I don't hear Hausa.
You don't hear Hausa.
Yes, sir.
So you'll repeat what I will say.
Okay, sir.
Okay?
Yes, sir.
You will say, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah."
Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
So, wa sallallahu alaihi wasallam. So what you have said, you believe that nobody should be worshipped but Allah. The only God is to be worshipped. You agree on that. And the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger of Allah. Are you a Christian? But you seem to be Muslim. You see your face. So Alhamdulillah, what is your name?
My name is Femi.
And what name that you choose?
Nabil.
Eh?
Nabil.
Nabil. Nabil. To Nabil, sunan shi Nabil. So he is now Nabil. Sheikh, sunan shi Nabil ne ko? Nabil ana suna ne? Kabil ko Nabil?
Nabil.
Nabil.
Eh?
Nabil.
Nabil. Nabil, Nabil. Yeah. So it is name. So we'll call you Nabil, inshallah ta'ala. So God bless you, and you will go and perform the ritual bath. Then you come and we start praying with it, inshallah ta'ala. Then he will give you some books, and I will see you after we finish, inshallah. Thank you very much. So alhamdulillah, haka musulunci, masha Allah, barakallahu fik. You are highly welcome. Haka musulunci yake. Kun ga dai ba wani fada ba komai. Kaga da gan shi, ka gan shi gentleman ne, ba yaro ba, kuma ba alaman wani wahala tare da shi, ba wanda ya tilasta shi. Kawai Allah kawai ya koro shi ya zo ya karɓa addinin musulunci. Allah ya tabbatar da dugadugan shi akan addinin musulunci. A yayin da wani kuma don wani ya tsole mishi ido ya je ya ɗauki wuka kuma ya burma masa ya kashe shi. Kamar yanzu bawan Allah da za mu yi sallarsa yanzu, in mun gama za mu yi sallan bawan Allah. Ma'aikaci ne, ma'aikacin sarki, ɗan sanda ne, nake jin an tura shi ya je ya aiki, ya je ya ɓata wani rai watakila, ya bi shi har gidansa ya kwankwasa ƙofa ya burma mashi wuka ya kashe shi. So Allah ya bi mishi kadinsa. Allah ya raba mu da irin wannan. Wallahi jinin mutum, jinin ɗan adam ba ƙaramin masifa ba ne. Ko ka kashe, ko ƴan uwan sun ce sun yafe, su suka yafe haƙƙinsu na ɗan uwansu ne, amma shi kuma ya za ka yi da shi? Dole ranar tashin kiyama zai zo yana ɗamfare da wuyanka, ya ce wa Allah a tambaye shi mene ya kashe ni, kuma duk zunubin da ya yi ka ɗauke mishi. ‘Yan uwa, jini ba ƙaramin masifa ba ne. Taro aka zo na siyasa, ina jin an kashe mutane sun mutu da yawa, banda wanda aka rarraɗe su, banda aka fashi aka ƙwace musu kayayyakinsu. Akwai wani wanda shi wucewa zo yi, ya je wuce da kwamfutan shi, aka make shi aka ƙwace kwamfutan, me yayi? Sannan wannan hali da muke ciki, amma duk jama'a suna kallo, jami'an tsaro suna kallo ana wannan abubuwa. Duk da ba laifinsu ba ne, sun yawa, mutanen sun yawa, su kuma sun yi kaɗan. Saboda haka yana da kyau duk inda za a yi taro irin wannan, ya kamata gwamnati tsaya ta duba. In za a haɗa wane da wane kuma ba fatin su ɗaya ba, to a dakatar da na wane, wane ya zo yi nashi, in ya gama shi kuma wane ya zo yi nashi. Amma in dai an haɗu, to 'yan baranda ba za su zauna lafiya ba. Su shugabannin za ka gan suna tafawa suna dariya, su ci abinci wuri guda, amma magoya bayansu za su kashe junansu. To me amfanin ka kashe wanda za ka mulka? Don Allah a kula, a kula da wannan al'amari, masifa ce. Allah ya kiyashe mu. Da ƙarshe muna addu'a ga jerin gwanon waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Daga ciki akwai alƙali Aminu Zango, wanda ya rasu ranar Lahadin nan. Ya daɗe a nan Garkuwa, mun daɗe muna masa addu'a a nan, amma Allah ya sa ciwon nashi ba na tashi ba ne, ya rasu. Allah ya gafarta mishi. Shi wannan baban gida police da Allah ya sa Allah ya karɓi kwanan shi, Ya zama sanadiyya, ya zama ta sanadiyan wani ne ya kashe shi, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓe shi a shahada. Domin man qutila duna malihi, man qutila duna irdihi, man qutila, duk wanda aka kashe shi saboda wani abu nashi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidi ne. Saboda ka ƴan uwan wannan bawan Allah kasi bakin ciki, dama zai mutu, ko da ba kashe shi ranan ba zai mutu, amma kuma yayi sa'a an kashe shi, to shikenan Allah zai biya mishi, zai bi mishi kadi. Amma kuma muna kira da hukuma kuma a nan ita ma ta bi kadin. An kun ga malamin mu ɗaya da aka kashe shi a Yobe, daga ya rage wa mutum soja, ya rage mishi hanya, ya buɗe mishi wuta ya kashe shi, har yanzu shari'ar tana nan tana tangal-tangal. Saboda haka alƙalai ku ji tsoron Allah, in an kawo muku abu ku dinga yin yadda ya kai, domin za ka je gaban Allah zai rawa da shari'ar da kai in ba mai kyau bace, kai kuma ka shiga, kuma ranan ba wanda zai iya fidda kai a gaban Allah, ba lauya, ba wani mai kare ka, ba ka da wani sarki ko wani soja ko wani galadima ko wani wane ne wanda zai kare ka. Allah kawai shine zai hukunci. So mutum ya ceci kanshi a wajen Allah, kada mutum ya zo yana yin abin san rai daga baya ya zo yana da ya sani. Akwai babar mu da ta rasu, ita ma yau kwana 3 kenan. Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya ramshe ta. Akwai mutane da dama da suka bar duniya, akwai waɗanda kuma ba su da lafiya. Har yanzu muna tare da manyan malamanmu da ba su da lafiya har yanzu. Malam Isaka Yunus yana nan har yanzu a kwance, yana gidansa, amma ko magana baya iya yi. Malam Abubakar Saleh har yanzu yana nan. Akwai kuma irinmu da ana gani ana tafiya, amma dai ba lafiyar ba, sai dai kawai taran aji mutum shi ma ya bingire ya tafi, sai a ce shi ya mana huɗu ba, ashe ba lafiya ne da shi ba, wallahi ban da lafiya. Saboda haka ni ma ku mun addu'a Allah ya ban lafiya. Allah madaukin sarki ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Akwai wanda suke cikin halin kaka na kayi, Allah madaukin sarki ka san su, Allah ka warware musu halayen da suke ciki. Muna roƙon Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah ya zaunar da Allah ramma shi ma yana daga hannu, ya ji ban ce da shi ba, ai mun daɗe muna maka addu'a Allah ramma, Allah ya baka lafiya Allah ramma, Allah ya baka lafiya, Allah ya bada lafiya. Duk wanda yake da wanda ya mutu da wanda yake nan, muna roƙon Allah ya sanya aljanna ta zama koman mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya tabbatar da dugadugan mu. Zan yi amfani da wannan dama mu yi roƙo, mu yi addu'a ga wani bawan Allah da ya alƙawarin zai gyara mana. Kun ga damuna bana ruwan nan ya illata mana masallaci, wurin hawari yake can baya ɗin nan har abin nan. To wani bawan Allah ya zo ya ce a faɗi ko nawa ne shi zai biya, ko nawa ne za a gyara masallaci. So mun masa addu'a, ba zan faɗi sunan shi ba sai an yi aiki. In an yi gyara to shikenan Allah yadda. Kuma wannan aiki da ake yi wanda kuka ya tsaya, shi ma wanda ya ce ba tsayawa ba ne, ya ja da baya ne irin na rago. Yawa ba wai ya gudu ba ne, ya ce zai dawo za a ci gaba da aikin. Sannan can ana mana firamare a wurin, shi ma wanda yake gwamnati ce, hukuma ce take yi, to shi kan ma bai tsaya ba, ana nan ana aikin, sai dai suna yi a hankali a hankali za su yi. Kuma muna fatan Allah maɗaukin sarki kawo mana lokacin da masallacin nan zai tsaya da sawayen shi, lokacin da masallacin nan zai zama cewa yana ba kowa haƙƙin shi, lokacin da za a ce liman ga gidanka, ga motar hawa, ga direba, ga kaza ga kaza, na'ibai kuma ga wurinku, ga gidajenku, ga kaza ga kaza, masu aikin masallaci kowanne. Amma masallaci shine yake ci da kanshi, ba zuwa muke muke bara ba. Ladan an shi yana da gidan shi dama ai na gado. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yaulata mana, muna da burin wannan yayi. Sannan a yayin siyasar nan, guguwar siyasa, shi ɗan takarar shugaban ƙasa na APC ya zo ya yi sallah a nan tare da mu, sallah a zahar. Da haka muka tashi muka musu bayanin abubuwan da muke a masallaci da tarihin masallaci. Da ya ji daɗi ya tashi ya ce to ya ba da masallaci, gyare-gyaren masallaci da ya ba da miliyan 10, amma ba ta zo hannu ba. Saboda haka in ta zo hannu za mu muku bayani cewa miliyan 10 ta zo hannu, amma yanzu alkawari ne aka yi don kar wani ya je ce an kawo liman ya cinye miliyan 10. Saboda haka ba kawo ba. Yawwa, to saboda haka duk wanda ya bamu ko kwabo ne za mu faɗa. Akwai bawan Allah nan duk wata yana kawo mana 50,000 na sayan gulob, da haka ba ku taɓa ganin masallacin na cikin duhu ba. To in ya kawo kuma muna bashi receipt, kuma ana zuwa ana sowa ana makalawa. So duk wanda ya bada wani taimako muna faɗa, kuma in Allah da za a ci gaba da faɗa. Amma wani lokacin an kawo za mu yi shiru, za mu yi gum, dan kara zuwa sace mana Malam Abdullahi a ce masallaci na da kuɗi a kai kuɗin. So saboda haka dole mu dinga kame bakinmu.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe kowa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Dan rike. Allah ka ja. Murtala, dan gyara ma wannan honorable. Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kai, riƙe wannan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله في السر والعلن. يقول الله سبحانه وتعالى: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. عباد الله، روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال: لا تنفع الصلاة إلا من أطاعها، ثم قرأ هذه الآية: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. عباد الله، نفس فعل الطاعة يتضمن ترك المعاصي، ونفس ترك المعاصي يتضمن فعل الطاعة، ولهذا كانت الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فالصلاة تتضمن شيئين: أحدهما نهيها عن الذنوب، كل الذنوب وكل المعاصي، والثاني تضمنها ذكر الله سبحانه وتعالى. فالمسلم الذي صلى ثم خرج وسرق ونهب أموال الناس وقتل وسب واغتاب، فإن صلاته ما نفعته. عباد الله، الفرق بين أداء الصلاة وإقامة الصلاة. فالصلاة الإتيان، أداء الصلاة هي الإتيان بأركانها كاملة، ولكن الأمر بالصلاة جاء بصيغة أقيموا الصلاة، أقيموا الصلاة، ولم يستعمل القرآن الكريم صيغة صلوا أو أدوا الصلاة. لغويا معنى الإقامة أي قام على الشيء، حافظ عليه ورعاه بكل جوانبه وبكل حقوقه. نعم، يقول صلى الله عليه وسلم لما سأله السائل فقال: قل آمنت بالله ثم استقم، قل آمنت بالله ثم استقم. وقال في القرآن الكريم، قال تعالى: واشهدوا واشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. وقال سبحانه وتعالى: وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ومعنى إقامة الوزن بالقسط جعل التقييم العادل للأشياء والحقوق أمرا متبعا سائدا بين الناس. وهذا يمثل قوله سبحانه وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، فيا عباد الله، فإن الله سبحانه وتعالى قد مدح المؤمنين وقال عز من قائل: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. اللهم اجعلنا ممن يقيمون الصلاة. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر مهم فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم ارزقهم بطانة الصالحة وأبعدهم عن بطانة السوء. اللهم احفظ إخواننا في كل مكان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وآفهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم أدخلهم جنة الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.